Mafarki na mutuwa, mutum ya yi mafarki shi da kansa ya rasu. Akwai da za a samu suna wannan mafarkin ko? Suna nan da yawa. Mutum zai yi mafarki ga shi nan shi da kansa, sai ya gan shi wai ya rasu, kuma shi ɗin kuma in ya farka sai ya sake ganin kansa. An fahimta ai. Da yake dama shi mafarki Allah subhanahu wa ta'ala yana turo shi ne ga bawa ibra, ma'ana wani abun lura ne. Idan mutum ya gan shi cewa a ya rasu, sannan kuma misali gashi ya sake rayuwa a cikin wannan mafarki din, ya rasu kuma gashi ya tashi, ko ya rasu gashi ne yana ganin kansa ya rasu ya tashi. To irin wannan idan mutum ya yi mafarki, mafarkin mutum ya mutu nadama ce a rayuwa. Ma'ana duk wanda ya mafarki ya rasu, to ana nuna mara ko zai yi wani abu da zai yi nadama a nan gaba, ko kuma ya yi wani abu da zai dinga nadamar abin da ya yi. Shi ne za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana kamar da ya haɗa ayin Allah subhanahu wa ta'ala, hatta nasna ta yayi ta nasna rabbna bi zunubina.
No.
A rabbana amatta mu'izna tayn sau biyu wa ahyayna ya mu'izna wa tarafna bi zunubina, mun yi furuci da zunubanmu. To wannan yana nuna cewa bawa zai yi wani nadama ne cikin wani abu da ya aikata a rayuwarsa. Wanda kuma misali ya gan shi ga shi na misali ya rasu haka kawai, amma kuma da ya gan shi ya rasu a sai ya ga wani abu bai faru ba, sai illa kawai ga shi nan an taru, jama'a sun taru, ana an wanke shi, ana sa masa likkafani, ana ɗan taruwa, ya yi mafarkin haka. To ana nuna masa cewa lamarin duniyarsa ya riga ya kyautatu, amma lahirarsa akwai matsala. Ya yi ƙoƙari wajen ya gyara abin da zai zo a nan gaba ɗin a na lahirar tasa. Wanda kuma ya yi mafarkinsa cewa ga shi nan kawai shi yana raye ba zai mutu ba. Ga shi nan misali ya yi mafarkinsa ya gan shi, ya yi mafarkin ya nuna mar shi har abada ba zai mutu ba. To wannan ana nuna masa cewa ba da jimawa ba zai rasu, lokacinsa ya yi, lokacinsa ya kusa. In kuma mutum zato yake yi, misali a mafarkin ya gan shi yana zaton cewa a ba zai mutu ba, misali ya gan shi a mafarki, gashi nan zuciyarsa ko mafarkin yana nuna ma cewa shi ba zai mutu ba, wancan tabbas ya samu tabbacin ba zai mutu ba, shine aka ce lokacinsa ya kusa. An fahimta? Wannan kuma yana jin cewa kamar shi ba zai mutu ba, to wannan kuma ana nuna masa in ya tashi rasuwa insha Allah zai yi shahada ne, a ba zai mutu akan wata hanya ba, face zai rasu ne akan hanya wacce take mai kyau, insha Allah zai yi shahada. Wannan shine wallahu a'lam.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.